Shi yasa wani da kaga ya ce ma salamu alaikum, to akwai wani abu. Dan in bai da maslaha, wallahi ko kallon ka bai, ko kai mai sallama shi na yi ya ƙyale ka. Amma ran da duk buƙata ta kama, sai ka ga assalamu alaikum wa rahmatullah, kif halak, kana lahiya? To ba lahiya kware ta ba, lahiyar buƙata ta. Wani da kaga ya saka ma huska, wallahi buƙata gare. In ka jira ko da bayan sati guda na sai ta bayyana, ko wata guda. Amma inda bai da buƙata gare ka, wallahi da kai da banza da yohi duk dai. Mun gane ko? To wasu malamai sun kaci to, amma duk da haka Qur'ani yana yawan cikin rukunnan imani, babu wanda yake yawan haɗawa da imani da Allah irin ranar ƙarshe. Galibi sun yi zuwa tare. Kaga nan, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da dawowa a darasinmu na wannan daura na ƙarshe, insha Allahu Rabbul Alamin, wanda kuma muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi, mun ƙare ko mun ƙarƙare bayani a aya ta 3, muna son mu tafi aya ta gaba, aya ta 4 kenan a cikin sifofin masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya mu a cikin su duniya da lahira. Kafin mu shiga cikin karatu, namance in yi ishara zuwa ga wata nukta wajen inda mun kai bayanin allazina yu'minuna bil ghaib, waɗanda suka yi imani da gaibi. Akwai wani littafi, Ikhtilaful Mufassirin Asbabuhu wa Atharuhu, na Abdullah Ustaz Dr. Abdullah Al-Funaisan, yayi bayani kan daga cikin sabanin malaman tafsiri, fahimtar da suka yi magaibi yana daga cikin abin da ke kawo saɓani. Wasu suna kallon gaibi kaza, kamar da kawo muku akwai al-ghaibul mutlaq, akwai al-muqayyad. Sannan abubuwan da suke gaibi malamai suna saɓani kansu, wani lokaci ana saba ma aqida ta ahli sunna. Kadiba farkon bayanin safha ta 253 a cikin wannan littafi na Ikhtilaful Mufassirin Asbabuhu wa Atharuhu, الدكتور عبد الله الفنيسان. Tau, yanzu sai mu shiga cikin karatu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Menene wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, ya ku yan uwa? Wallazina, ya za mu fassara shi? Ban ji an motsa ba. A ban ji an motsa ba. Ko in fara bayanin munasaba kafin ku shirya? Bari in faɗi munasaba. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, ya ce al-imanu bi kutubillahi jami'an. An gane ko? Yana nuna ayi imani da littafan Allah, an gane ko? Gaba ɗaya. Al-imanu bil yawmil akhir, ayi imani da ranar ƙarshe. Kenan cikon rukunin imani ne. Tunda ghaib ɗin nan shine an ka faɗi yu'minuna bil ghaibi. To sai aka ci gaba da bayanan rukunin imani. Tunda ya ce wa ba'da an zakara Allahu anna al-Qur'ana hudan lil muttaqin, nasaba an yadhkura huna sifatihim ta'rifan lahum, sai ka al-imanu bil ghaib, iqamati as-sala, al-infaq fi sabilillah. To kuma sai ci gaba da bayanin waɗannan sifofin nasu: al-imanu bi kutubillahi jami'an, al-imanu bil yawmil akhir. Qala ta'ala: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Wannan cikin littafin At-Tanasub na Sayyid Muhammad Sayyid Madi, cikin kuma littafin At-Tanasub Bainal Ayat na Faiz bin Sayyaf As-Suraih, shi kuma yake cewa walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, ya kawo munasaba daga littattafai guda biyu.
Littafi na farko Nuzamud Durar, an gane ko? Littafi na biyu kuma At-Tahrir wa Tanwir, su kaɗai ya ɗauko munasaba cikin su. Yace lamma wasafahumullahu fil ayati sabiqa bil iman jumlatan, bayan Allah ya ambace su da imani a dunkule, nasaba an yushira huna ila ba'd tafsilihi, kenan ya dace a ambaci sashen wato imani ala wajhin yadkhulu fihi man amana min ahli kitabi dukhulan awwaliyan, asa waɗanda suka yi imani daga cikin Ahlul kitabi dukhulan awwaliyan, shiga ta farko, ka Abdullah ibn Salam, kama Abdullah ibn Salam wa amsalihi da sauransu, tashrifan lahum, dan girmama su, wa targhiban li amsalihim, dan kwadaitar da ire-iren su lidukhuli fi dinil Islam. Sannan kuma sai ka munasaba cikin at-Tahrir wa Tanwir da ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib, ya ce atfun ala da anka ce walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, ya ce atfun ala alladhina yu'minuna bil ghaibi ta'ifatun thaniya, inji Ibn Ashur, jama'a ce ta biyu ala ta'ifatil ula, akan jama'a ta farko, al-ma'niyyati bi qawlihi alladhina yu'minuna bil ghaib, wa huma ma'an qismani lil muttaqina, qismi biyu ne na mu'minnai. Shikenan, muna iya barin shaka don saboda bayanin da ya fito a fili. To fassara yanzu, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, fassara muke so. To ala ayyati hal, ban so in abin nan saboda kun san lokacin ba yawa da shi ba, kuma yanzu an zo ƙarshe, tana yiwa minti 50 ne za a yi kawai sai a abin nan. Nan kadiba cikin tafsir na Ibnu Jarir at-Tabari wajen wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, malamai sun yi magana guda biyu. Wasu ka ce su allazina yu'minuna bil ghaibi su ne allazina yu'minuna bima unzila ilayka, duk jama'a guda ce. Ibnu Ashur kuma shi kuwa ta cewa jama'a nawa ce? Jama'a biyu ce. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika. Shi Ibnu Jarir at-Tabari ya ce a'a, jama'a guda ce. To jama'an nan guda kuma akwai saɓani, shin Ahlul kitabi ake nufi tunda su ne yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, ko dai a'a mutanen Makka ake nufi? In ka diba cikin tafsiri na Ibnu Jarir at-Tabari zaka ga ya kawo wannan. To ya za mu yi? Ya kawo bayani ƙarƙashin wannan. Tun can farko farkon allazina yu'minuna bil ghaib, Ibn Jarir at-Tabari ya kawo wannan. Shin mutanen Makka su ne ake nufi da allazina yu'minuna bil ghaib, kuma su ne ake nufi da wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik? Magana ce. Koko wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik Ahlul kitabi ake nufi, tunda su ne yu'minuna bima, wato wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Koko a'a, allazina yu'minuna bil ghaib mutanen Makka ake nufi farko, tunda su ne Alqur'ani ya fara sauka a cikin su. Sannan kuma wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, nan ne ake nufin Ahlul kitabi. Magana nawa kenan? Uku. Ko ya zamanto da aya ta farko wagga allazina yu'minuna bil ghaibi da ta zo bayan ta mutanen Makka ake nufi, ko musulmai na zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba Ahlul kitabi ba, ko kuma wallazina yu'minu bima unzila ilayka ma unzila min qablika da waccan ta farko su zamanto Ahlul kitabi ake nufi. Waɗanda sun ce Ahlul kitabi ake nufi suka ce saboda Madina wannan aya ta sauka, ana kiran Ahlul kitabi ne su yi imani. Shi Ibn Jarir Tabari ma ta akan wannan ra'ayi. Waɗanda sun ce a'a mutanen Makka ake nufi sun ce saboda imanin ka bai cika sai ka yi imani da Alqur'ani da abin da ya gabace shi. Sun ce kuma Qur'ani inda ya fara magana na farawa ne ba da Ahlul kitabi ba. Wasu suka ce a'a, alladhina yu'minuna bil ghaib larabawa kenan waɗanda ba Ahlul kitabi ma'ana, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika to su ne ake nufin Ahlul kitabi. Magana nawa kenan? Uku. Ko ya zamanto Ahlul kitabi su ake nufi da ayoyin guda biyu, ko ya zamanto musulmai ba Ahlul kitabi ba su ake nufi da ayoyin biyu, ko ya zamanto aya ta farko tana nufin musulmai, Waɗanda ba Ahlul kitabi ba, aya ta biyu tana nufin Ahlul kitabi. Magana nawa kenan? Uku. Uku ne. Magana ta farko, aya biyu ya zamanto kan Ahlul kitabi ake nufi da su, ɗaya kenan. Magana ta biyu, ya zamanto ayoyin guda biyu dukkansu ba Ahlul kitabi ake nufi da su ba, Larabawa ake nufi. Magana ta uku, aya ta farko kan musulmai, aya ta biyu kan Ahlul kitabi. Shi yasa in baka gane adadin maganganu ba, daga nan ma matsala ta same ka wajen bayani. To yanzu mun ji saɓani, muna ji da kyau. To mi dalilin sabanin? Nan na matsala take tasowa. Ya aka samu saɓani? Dalilin sabanin abubuwa ne guda biyu manya. Na farko, allazina ismul mausul ce, shi ko ismul mausul tahtahu ijmal yahtaju ila tafsil. In an ce allazina tana iya ɗauka kowa, don ba a ce wane ba. Shi yasa sai malaman tafsiri sun kai saɓani. Mun ji na farko? Dalili na biyu, saboda wawun. Domin in ce ja'a Muhammad wa Ahmad, mutum nawa sun ka zo? To na allazina yu'minuna bil ghaibi kuma wallazina, sun ka ce dole ya bambanta. Wawun cikin larabci kala nawa ce? A kala nawa? Mallan nawa kace? Ba kai magana ba. Malaman nahau da lugha sun ka ce wawu cikin larabci ta kai kala 30 da wani abu, inda za ka rarrabe ta. Sai ka ci biyu ta tafan lugha, tunda ba kan wawun za mu karatu ba. Ni da kaji na gaya ma, dan kan wani ya same ka in ka ce biyar na ce kai sun yi haka. Hattara. Kala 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 sun kai guda 30 da wani abu. Oh, don haka karatu muna buƙatar mu riƙe masadir ilmiya tare da mu. Ka rinka sayan littattafai wallahi masu amfani. Almuhimmu, wagga wawu ana kiranta wawul atfi ko ta zamanto wawul istinaf. An gane ko? Waccan jama'a daban, waccan jama'a daban, kenan isti'nafi ne. Ko ta zamanto wawul atfi, sai dai al'atfu yanqasimu ila qismain. Akwai atfu zawat, akwai atfu sifat. Atfu zawat shine a ɗora wani zati akan wani zati. Kaga ja'a Muhammad wa Ahmad, ai wani mutum ne da wani mutum. Ko kuma a yi atfu sifat, sifofi za a yi atafi amma zatin bai canza ba. Sifofi za a yi atafi amma mi zati bai canza ba. To ka san dan Qur'ani shi duk irin waɗannan bandayan ana yin su bai yarda. To bari mu baka Qur'ani. Abin da kun gani suna iddiayin sun sa Alqur'ani, amma Qur'ani ma ba su sani ba. Sai su karyata abin da ma cikin Qur'ani akwai shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sabbih isma rabbikal allazi khalaqa wallazi qaddara wallazi akhrajal. To waye wallazi akhrajal mar'a? Wani daban ne. Khalaqa fasawwa, waye wannan khalaqa fasawwa? Wallazi qaddara fahada, waye shi? Wallazi akhrajal. Nan taghayuru sifati ne la taghayuru dhawat. Shin mun gane ko ba gane ba? Kenan nan waɗanda sun ka ce wallazina yu'minuna wata jama'a ce daban, sun ka ce taghayuru dhawati ne. Waɗanda sun ka ce a'a duka sifofinsu ne, kenan sun ka ce taghayuru sifati ne wal af'al la taghayuru dhawat. Dan haka a wajensu allazina yu'minuna bil ghaib su ne allazina yu'minuna bima unzila ilaykum wa unzila min qablik. Sai dai shin Ahlul kitabi ne sai su ba su ayoyin biyu, wanda suka ce a'a musulmai ake nufi suka ba su sifofin guda biyu. Ka ji dalilin sabanin, kai kuma ka ce karatun lugha bai da amfani, ga kuma lugha ta zo ta tsaida mu. Mun gane wannan shubha da kyau da yanzu ko? To, ko mu ce wanga aya ta sauka akan masu imani, yin imani da gaibi, ko mun ce kan Ahlul kitabi na ai mu ma wajibi ne mu yi imani da waɗannan abubuwa. In mun ce kan musulmi ne ta sauka, su ma Ahlul kitabi wajibi ne su yi imani.
Mun gane ku? In kuma mun ka ce a'a, yu'minuna bil ghaibi tana magana ne kan mu musulmi, to ai usulul iman suna cikin gaibi. Su kuma wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, in kai imani da alqur'ani da tafan da aka gabatin shi, ai gaibi yana cikin su. Dan haka nan ikhtilaf din ba a samun cin karo da juna. Jama'a, mun gane ko ba mu gane ba? Eh, tunda imani da alqur'ani da littafan da sun gabace shi gaibi na ciki. In kuma kai imani da gaibi, ai usulul iman ne, dole kai imani da alqur'ani da abin da ya gabace shi. Babu wata matsala. Shi yasa dan qur'ani yuna irin wannan da suka riƙewa wajen ikhtilaf, can an ce kaza kuma can an ce kaza. Ayo, an ce kaza ba ilimi ne ke bayani ba. Mun ji wannan da kyau ko? To walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, ko ka ce su ne waɗanda suka yi imani, masu imani nan da gaibi su ne suka yi imani abin da aka saukar maka, kinan jama'a guda ce. Ko ka ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, da waɗanda kuma suka yi imani da abin da aka saukar maka, sai zamanto jama'a biyu ne. Shi Ibnu Ashur ya ta cewa jama'a biyu ne, na kawo muku bayani. To wallazina yu'minuna, yu'minuna fi'li ne mudari'i yufidu at-tajaddud wa at-takrar, saboda shi imani ko da yaushe ana buƙata ya zan tare da kai. Bayan ka yi imani kuma ka ci gaba da tabbata akan imani, sai sa bai ce wallazina amanu nan, sai kawo fi'ili mudari'i li yufidu at-tajaddud wa at-takrar al-hal wal istiqbal. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, da waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka. Ma unzila ilayka, ma ismul mausuli ce, mausuliya ce nan. Billazi unzila ilayka shine alqur'ani kuma da sunna. Dan nan dan qur'ani ce mi an ka saukar ma annabi? A'a, Allah ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma. Anzalallahu alaykal kitaba wal hikma. Dan qur'ani yuna Allah ce sauka ma alqur'ani da mi? Da hikma. To duk duniya ne mu mun san an saka ma annabi alqur'ani da hikma. To mun ga qur'ani, to ina hikimar take? Kawo min ita. Ita ce sunnar da kake gudu. Don ban taba ganin wani littafi ba da an kasa kama annabi an sa mai suna hikima. In akwai shi ku kawo mini shi. Sunnar kenan. Ban san kun fahimta ba. In ko hikima daban qur'ani daban, to kai dan qur'ani yuna kawo muna qur'ani kuma ka kawo muna sunan wani littafi sunan shi hikima. Muna jira. An gane wannan shubha? In ka diba cikin mu'jamul qira'at na Dr. Abdul Latif Al-Khatib, ya ce walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, ya ce na akwai alqira'atul mutawatira, akwai ash-shadha. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik ita ce qira'a mutawatira. Sannan an samu qira'a shadha, walladhina yu'minuna bima anzala ilayka wa ma anzala min qablik. Kenan da waɗanda sun kai imani da abin da anzala an ka saukar, ai anzala Allahu ilaika wa ma anzala Allahu min qablik. Qira'a ce shadha. Kakkaji a ce maka akwai qira'a shadha ka ce babu ta. A akwai ta. Amma masu suka kan qira'at, wagga qira'a ce mutawatira bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, wagga ko bima anzala ilayka wa ma anzala min qablik qira'a ce shadha, amma ba su karo da juna ba, domin tsakaninsu akwai albayan wa tabyin, sun bayyana juna. To ba ta ƙare ba, yanzu nan wasu shubuhohi akwai, bari mu yi ƙoƙari mu ga mun kai ƙarshen su. Shubha ta farko, bima unzila ilaika, me sunan wannan fi'ilin? Mabniyun lil majhuli, ko ba haka ake kiran shi a larabci ba? To mabniyun lil majhuli, majhuli shine abin da ba a sani ba ko? To bima unzila ilayka mabniyun lil majhuli, wane ne ya saukar da alqur'ani? Shi ma Allah majhuli na. Wa khuliqal insanu da'ifa. Me wa khuliqal insanu? An halicci dan adam ko? To mabniyun lil majhuli, dan Allah majhuli na. Ka san i'rabin nan wa akwai magana ƙarƙashin shi. Waɗansu daga cikin malamai suka ce wannan fi'ilin, malaman nahu sun ce mai mabniyun lil majhuli, amma Sunan da ya dace a sa masa shine mabniyun ala ma lam yusammi fa'ilahu, ko ala ma lam yusamma fa'iluhu. Intabe, ala ma lam yusammi, ay yusammi almutakallimu fa'ilahu, ko ala ma lam yusamma fa'iluhu, ko mabniyun lil maf'ul. Suka cewa ba a cewa mabniyun lil majhuli, don in ka ce wa khuliqal insanu da'ifa, ka ce Allah majhuli na. Bima unzila ilaika, ka ce ba san wanda ya saukar ba, majhul ne. Wanga ko akwai matsala. Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin yana daga cikin wanda suka fi akan wannan ra'ayi. Waɗansu malamai suka ce a asalin wannan fi'ilin mabniyun lil majhuli ne, domin Larabawa idan aka yi abu ba a san wanda ya yi ba haka suke yi. In an ce kusira zujaju, an karya madubi ko an fasa shi, ba a san wanda ya yi ba. To in ba a sani ba haka ake amfani da shi. Sai dai sun ka ce to amma ya an aslihi, wani lokacin Laraba suna iya fita daga asalin shi. Ka diba cikin sharhin Alfiya kaga abin nan na sharhin Alfiya na Ibnu Aqil, tahqiq na Sheikh Muhyiddin Abdul Hamid, zaka ga yakhruju an aslihi li asbab, sai suka kawo su lil khawfi min al fa'il aw lil khawfi alayhi da sauransu. Sun ka ce kawai a bar shi lil majhul, amma yakhruju an aslihi. Kenan nan anzala ilayka kana iya cewa mabniyun lil majhul, lakinnahu kharaja an aslihi lil ilmi bil fa'il, ala wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun jiya da kyau. To kuma waccan qira'a shadha sai ta nuna bima anzala ilayka ai bima anzala Allah ilayk. Shikenan kenan kaga akwai bayani tsakanin qira'a mutawatira da shadha. Yanzu akwai saura ko shikenan? Wallazina yu'minu bima unzila ilayka wa unzila min qablika sun kare ko mai gaba ko akwai saura? Ha, shubuha ita matsalar inda baka sa tsammani akwai ta, na akwai ta wallahi. To ga wata tahi: wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗanda suka yi imani da mi abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da mi. To cikin su waye fara sauka? Da abin da aka saukar mishi da abin da aka saukar gabanin shi, wanne ne ya fara sauka? To me yasa ya zo baya kuma shi ya kamata ya zo gaba? Kuma cikin Qur'ani wannan ba wani gauri ɗina ba wallahi. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim. Kaga sai an ka fara da ilaikum, marko a ce wa ma unzila ilaihim wa ma unzila ilaikum. Ah, Suratu Ali Imran, ƙarshen Ali Imran, ai sananne na. Oh, ya za mu yi? Ya kamata a samu mafita. Ban ji an motsa ba. Ah? Ban ji an motsa ba. Amsa, muna da huruful atf guda uku. Akwai wawun, akwai thumma, akwai fa'un. Ko ba ka suke ba? Ba su kaɗai ba ne, amma waɗanda ne muke so mu yi magana kansu. Ita fa'un tufidu al'atf wa tartib ma'a ta'qib. Fa'un tufidu al'atf ma'a tartibi wa ta'qib. Tana nufin abubuwan tare suke, ma'a tartibi kuma jere suke, wanda ya zo farko shine farko. Ma'a taqib tana nuna kuma babu tazara tsakankaninsu kai tsaye. In nice ja'a Muhammad fa Ahmad, Muhammadu ya fara zuwa tabbas, sai Ahmad ya zo bayan shi, amma babu lokaci mai yawa. Mun gane wannan da kyau? Ita ko thumma tufidu al'atf ma'a tartib wa tarahi.
Ita ko thumma tana nufin atafi ne ma'a tartib, kuma tana nuna tartibi. Dole wancan shi ya fara zuwa sannan wannan, amma ma'a tarahi tana nuna akwai jinkiri. Ja'a Muhammad thumma Ahmad. Kenan Muhammad ya fara zuwa sai da an ka ɗauki lokaci sannan kuma Ahmad ya zo. Muna gane wannan? Ita ko wawun tufidu al'atf wala tufidu tartib wala ta'qib wala tarahi. Ita wawun tana nuna an yi atafi, amma ba ta nuna tartibi dole, kuma ba ta nuna ta'qib kai tsaye ne, kuma ba ta nuna tarahi akwai jinkiri. In nace ja'a Muhammad wa Ahmad, tana yiwa Muhammad ya fara zuwa sannan Ahmad ya zo, kuma tana yiwa Ahmad ya fara zuwa sannan Muhammad ya zo, tana yiwa Muhammad ya fara zuwa sannan Ahmad kai tsaye, koko tana yiwa Muhammad ya fara zuwa sannan Ahmad ya zo, akwai lokaci mai yawa. Tana yiwa Ahmad ya fara zuwa sannan Muhammad ya zo kai tsaye, koko tana yiwa Ahmad ya fara zuwa sannan Muhammad ya zo, akwai tazara mai yawa. Shin mun gane bambancin? Kenan su da fa'un da summa suna nuna wanda aggaba shi aggaba, amma ita wawun ba ta nuna shine gaba, tana yiwa na bayan shine gaba. In baka gane wannan ba, ka gana akwai matsala. Amma a nan mu yi hattara, don an ce summa in ta zo dole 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 abin da ke gaba shi gaba shine ke gaba, sai malamai sun ka ce hadha fil ghalib, ba ko da yaushe ba. Ba ko da yaushe ba. Wani lokacin in an ka kafin ma galibi ne, amma can nadiran ana samun summa ta zo kuma wanda an ka sama summa shine gaba, amma hadha nadir, ana kiran shi at-tartibu dhikri. Allah ya ce falaqtahamal Aqaba wa ma adraka fakku raqaba aw it'amun fi yawmin yatiman dha maqraba aw miskinan, sai ce mi thumma kana min alladhina amanu. To da imani da waɗannan ayyukan wani za a fara? Sai ka fara da imani. Kenan ka gana littartibu dhikri. Wasu malamai sun ce konan kana an kaci, ai kana qabla hadhihi al-a'mal min alladhina amanu. To ita ko fa'un tana nufin taqib kai tsaye, amma sun ka ce taqibu kulli shay'in bi hasbi halihi. In an ce kai tsaye ba ana nufin dan ku ba irin yadda ake cewa en français ko da yaushe. A wani lokacin tana nufin kowane kai tsaye na da alaka da al'ada abu. In ka diba cikin Mughnil Labib an Kutubil A'arib libni Hisham al-Ansari, a ƙarƙashin ayar alam tara anna Allah, inda ce ƙarƙashin ayar ma'ana da ya zo yana bayani kan huruful atf, ba ina nufin tafsirin Qur'ani yayi ba. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, sace fatusbihu al-ardu mukhdarra. Kaga baka gani ba Allah ya saukar da ruwa, fatusbihu al-ardu, bai ce thumma tusbihu al-ardu ba, saboda ba wai da saukar ruwa ba ne kawai cewa za ta fito. Ta'qibu kullu shay'in bihasbi halihi. Shin mun gane? Tau yanzu alwawu la tufidu tartib, ita wawun ba ta nuna tartibi. Nan na karatun yake, saboda mu gane wanga ne mun ka fita can. Da an ka ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, sun ka ce asalin shi wallazina yu'minuna bima unzila min qablika wa ma unzila ilayk. In Ahlul kitabi ne dole sai sun yi imani da wancan, don kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wancan ne an ka ba su labarin shi. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. To kina ya kamata sai sun imani da wancan sannan su imani da wannan, tunda wannan din bai ma zo ba, daga baya ne aka ba su labarin shi. To sai malamai suka ce alwawu la tufidu tartib. In ka ga wawun tana yiwa wanda an ka kawo gaba shine gaba, tana yiwa ma shine baya. To ya za mu gane wannan? Tunda dan Qur'ani yuna shi wani lokaci rikici gare shi. Sai mu ce ka yarda da Qur'ani? Ai zai ce eh ko. Tau Allah ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Waɗanda suke kwana suna sallah sujjadan, ya sujjadan jama'a, eh suna sujjada ko? To wa qiyaman, In za a sallah, amma wadda Allah ya ce ayi sujada aka farawa, in dai ba sallar 'yan yara ba ko ta mahaukata, da sujada ake farawa ko da tsayuwa? To ka gani asalin magana qiyaman wa sujada. Alwawu la tufidu tartib. Wanga misali ne wanda fi fitowa, akwai misalai da malamai suka bayar, waɗansu akwai tattaunawa a kansu, amma wanga dai ko shi kai riƙe ban ga yadda za a yi da kai ba. Misali na biyu, ya Maryam muqnuti li rabbiki, sai ce mi? Wasjudi, sai ce mi? A ya Maryam muqnuti li rabbiki, ya ke Maryam ki da'a ga Allah ubangijinki, sai ce mi? Wasjudi, tayi mi? Warka'i. To in za a sallah wanne ake farawa? To shi wanga wasu malamai sun ce a wasjudi ki yi sujada, warka'i ma arraki'ina, ki sallah, ki sallah ke kadai ko ki sallah cikin jami'i. Kaga dai wanga abu an tai nesa. Akwai wani ƙarin misali, wa qalu in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, sun ka ce mi? Wa ma nahnu bi mab'uthin. Sun ka ce ba komai ba ne illa rayuwar duniya, sai sun ka ce namutu, mi an namutu? Za su mutu, wa nahya, a sun yarda da cewa in sun mutu za su tashi, kuma ƙari sun ka cewa ma nahnu bi mab'uthina. Kenan asalin maganar nahya wa namut wa ma nahnu bi mab'uthin. Duk da ke waɗansu malamai su sun tafi cewa na mutu za su mutu, wa nahya ‘ya'yanmu za su rayu bayanmu, wa ma nahnu bi mab'uthin. Amma in ka dibi zahirin Alqur'ani, asnada wato al-maut wal hayat ilaihim mubasharatan la ila abna'ihim. To kaga alwawu mi sunanta? La tufidu tartib. Riƙe da kyau wagga ka'ida. Shi yasa kakka ɗauki karatun nahwu da sarfu da balaga wai hayaniya ce. In an ka tawo su za su riƙe ka cikin Qur'ani, ka rasa yadda za ka yi, gabas ko yamma ko kudu ko arewa. To tunda alwawu la tufidu tartib, asalin maganar wallazina yu'minuna bima unzila min qablika wa ma unzila ilayka, in ahlul kitabi ake nufi, dan sai sun yi imani da wancan din sannan za su kawo ga wannan. To mun ji wannan da kyau. To yanzu shubha guda ta yi saura, mu wuce mu tai zuwa ƙarshen aya. To mi addalilin an ka gabatar da balagatu taqdim wa ta'khir fil Qur'an al-Karim, dirasa ta'siliyya tatbiqiyya? Dan mi an ka gabatar da, alhali in an dibi zahirin wujud ma unzila min qablika shine at-tartib fil kharij, nan kuma at-tartib fi an-nass ma unzila min qablika huwa al-akhir? To me dalilin da yasa an ka gabatar da ma unzila ilayka akan ma unzila min qablik? Mal hikma? Wallahu a'lam. To hikma sun ka ce wani lokaci Qur'ani yabda bil aham, saboda Alqur'ani huwa afdalu kalamillah wa afdalu kutubillahi wa ashrafiha wa ashrafuha, shi yasa sai aka fara da ashraf. Shine ka riƙe wata ka'ida ce cikin ulumul Qur'ani, zaka ga an kawo ta cikin Qur'ani, zaka same ta ta kai wuri yalla 500 zuwa 1000. Ka riƙe da kyau fa. Ana kiran shi uslubu taraqqi wat tadalli. Riƙe da kyau, uslubu taraqqi, bari in yi maka irin namu, uslubu taraqqi wat tadalli cikin Qur'ani yawa gare. Zan faɗa maka ga ka'ida sai mu yi gaba. Taraki wata dalli ka'ida ta mai kyau fa, cikin Qur'ani yalla wurin da zaka samu ta ya kai dubu dubu wataƙila. Taraki wata dalli, at-taraqi shine ɗaukaka, ar-ruqi walan nu'mina liruqiyika. At-tadalli shine kai ƙasa ƙasa ko ka kasanto ka kusanto, thumma dana fatadalla. To wayo menene uslubu taraqi, menene uslubu tadalli? Kai ƙoƙari ka samu littafin na Mafatihu Tafsir na Ustad Dr. Ahmad Sa'ad Al-Khatib, da malaman ulumul Qur'an da tafsiri sun faɗi wani mustalah, sai ka koma can dama yi shi hasba huruful abjadiyya a ba ta sa, sai ka samu in an ce uslubu taraqi, kaga cikin taraqin nan mi aka nuni da taraqi, in tadalli na ka san mi at-tadalli. Ka a zo a ce wanga uslubu taraqi na ko uslubu tadalli, kai kanka baka san mi at-taraqin ba da tadalli, balantana a fara bayani da kai. A to wallahi gara mu ga maka mu gaskiya. Shi uslubu taraqi yana nufin a fara da ƙarami sannan a tai zuwa ga babba.
Kenan at-taraqqi ma'ana min al-asfal ila al-a'la. Uslubu tadalli daga na sama ayo ƙasa. Wato daga bene zuwa ganda, daga ganda zuwa bene. Ayo bene, ina ganin ai haka dai ya dan hito. To duk cikin Qur'ani irin wannan yana da yawa. Kenan da kaga an ka abu biyu, to cikin su sai an samu ko uslubu taraqqi ko uslubu tadalli. Saboda ko a fara daga ƙasa ai sama, ko daga sama ayo ƙasa. To nan yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, wani na an kai nan? Taraqi na ko tadalli? Tadalli an kai, saboda Qur'ani shine mafi ɗaukaka, sannan an kayo ƙasa, kaga an yi tadalli. Muna gane ko? To kuma akwai uslubu mi taraqi, shi ko a fara daga ƙasa ayi mi ayi sama. To shi ma cikin Qur'ani kana ganin an kawo shi. Wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka. Annabiyin, ai manzo Allah sallallahu shine shugaban su, sai an ka fara da su, sannan an ka mi an ka tai zuwa gare shi. Ka riƙe da kyau wagga ka'ida, na baka ita kyauta, ruwan Allah, ko da laban son ka bani. Amin. Wallazina yu'minu bima unzila ilayka ma unzila min qablika. Kenan nan an yi uslubu, abin da yasa ba a fara da littattafan da suka gabata ba, duk da yake su suka fara sabka, saboda Qur'ani ya fi su kima da daraja. Wa bil akhirati hum yuqinun, sannan kuma game da lahirar su suna masu sakankancewa, in ji malaman zauri. Sakankancewa, sun yi yaƙini kenan. Sakankancewa fassarar zauri ce wannan, ba kowa ya santa ba sai malaman zauri. In malamin zauri fassara ma wata kalima, sai kai mamaki, a rayuwarka baka taɓa jinta ba. To a nan muna da wani abu, shine wa bil akhirati hum yuqinun. A cikin wani littafi ana kiran shi Al-Hadfu fi Asalibil Lughati Al-Arabiyya, masters ce da aka rubuta a ƙasar Misra, Jami'atul Azhar, wani malami ne dan ƙasar Libya, Ibrahim Rufaida, masters kin shi. Da aka zo a wannan wurin, sai yake nuna cewa akwai abin da ake kira hasfu sifa da hasful mausuf. Kadiba safha ta 136 zuwa safha ta 144. A cikin Larabci ana hasfu sifa, ana hasfu al-mausuf. Hasfu sifa da hasfu al-mausuf. Shi al-akhira asalin shi sifa ne, yana iya ɗaukar abu dubbai, tunda duk abin da ya zo na ƙarshe, ko ma a ina ne dai, akhir, akhira in mace ce, ko lafazin shi mu'annas ne. To me ake nufi da al'akhira nan? Shi yasa waɗansu malaman tafsiri sun kace nan bil akhira ana nuhin addar. Addar, domin addar mu'annas ne ko da bai da ta'un, ba a ce addaratu ba. Qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah. Ka gani, darul akhirah. Wasu malamai suka ce a'a, annash'a ake nufi, don ya ce thumma Allahu yunshi'ukum nash'atal akhirah, kenan wa bin nash'atil akhirati hum yuqinun. Gaba haka ba? Wasu sun ce alhayat, wa bil hayatil akhirati hum yuqinuna. Duk dai sun shiga ciki, babu matsala. In kai imani da rayuwar lahira, ka yadda da tashi a lahira, kuma ka yadda da akwai gidan lahira, shikenan magana ta kare. To wanga hafu al-mawsuf ne, domin shi addar shine al-mawsuf, ko an-nash'a ita ce al-mawsufa, ko ba kana ba ne, ko al-hayat ita ce al-mawsufa, sai an ka shafe ta. Akwai kuma hafu sifa, a shahe sifa, amma sun ka ce wannan shi cikin Larabci kaɗan ne, bai da yawa, wancan ya fi shi yawa. Misali inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ce wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kaga wara'ahum sun kace na daga cikin al-addad amamahum, tana da ma'ana biyu a Larabci. Akwai kalmomin da ma'ana biyu suka ɗauka kuma kishiyoyin juna. Kaji matsalar?
Kaga wara a baya, wara a gaba, akwai matsala. To wani malami, malamai sun yi littattafai akan wannan. Akwai wani Imam al-Anbari ya rubuta littafi akan wannan, sunan shi al-Addad. Ka riƙi, sai ka neme su, ka san kalmar da taka ɗaukan ma'ana biyu don ka a kurma tsoka da wannan. An gane ko? Sun ka ce to wa kana wara'ahum malikun, gaban su akwai sarki, ya akhudhu, yana karɓar kulla safinatin, dukkan jirgi. To inda dukkan jirgi yake karɓa, sai suka ce a'a, jirgi mai kyau. Mi addalili? Domin ya ce amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha, sai ni so in yi mata aibi, domin da ko an yi mata aibin ko ba a yi mata aibin ba zai karɓa. To me amfani mata aibin? Kenan ya khudhu kulla safinatin salihatin ghasba. Wasu malamai suka ce irin wannan ya zo a Bakara, qalu al'ana ji'ita bil haqq, sun ka ce bil haqqil bayyin ake nufi. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ay min ahlika najina. To kaji hasfu sifa, kaji hasful mawsufi. To kenan wa bil akhirati hum yuqinun, wa bid daril akhirati, ko wa bin nash'ati al akhirah, ko wa bil hayati al akhirah, ko kullu ma yunasib, duk abin da ya dace. Don kan mu kawo waɗansu ka ce a mu ba mu yarda ba, mu ma sai mun kawo na mu kawo naka, in ya dace za a karɓa. Ba shi kenan ba. Wa bil akhirati hum. To me yasa an ka shafe? Saboda shina daga cikin asalibin lughatil arabiyya al ikhtisar. An gane ko? Cikin yaren Larabci akwai uslubul ikhtisar, sai an kai ikhtisari. Kadiba cikin al-Itqan fi ulum al-Qur'an na Imam Suyuti, babul ijaz wal itnab. Wallahu ta'ala a'lam. Wa bil akhirati hum yuqinun, game da ranar lahira yuqinuna, sun yi imani. Yuqinuna fi'ili ne mudari yufidu tajaddud wa takrar. Imanin ka bai dace ba ya ragu, kullu ya kamata ya karu. Kenan babu ranar da za a cewa ka tashi imanin ka ya ja da baya. An gane ko? To sai aka zo cikin fawaid fi mushkil alquran da Allah ya ce wa bil akhirati hum yuqinun, sai ya ce qala Abu Ali. Kaga shi malami ne amma bai ce shi ya ce ba, wani malami ya ce. Dan ka ce wani malami ya ce, ka faɗi magana shi, ba wai zai nuna kai baka da ilimi ba ne. Ai gano wa ma littafin da akwai wannan magana shi ma ilimi ne, bincike ne. Amma wani yana jin bakin cikin ya ga magana mai kyau shi ce malam wani ya ce, shi ya son a ce shi ya ce. To ai ba kai kaɗai da littafi ba, ko kai ka ce, ko ka ce kai kace, ko ma baka faɗi ba, ai akwai littafin wani zai bincika ya gano wanda ya faɗi wannan. Wato ya ce ifradul akhirati bizikr wa in kanat min jumlatil ghaibi takhsisan laha, ka qawlihi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Ko ya ce wal yaqinu al ilmu al hasil ba'da shakk. Da an ka ce yuqinuna, kenan ilimin da yake tabbatacce bayan shakka. Walidhalika la yusafu bihi al-bari subhana. Shi yasa ba a cewa Allah ya yi yaqini, don ilimin Allah ba daga shakka ya taso ba. An gane ko? Bakin abin da ya kawo kenan, amma bai ci gaba da bayani ba. Nan shubhar da ya kawo, mi addalilin an ka ce wa bil akhirati hum yuqinuna, cikin rukunnan imani sai an ka kawo lahira ita kadai? Ya kamata a ce wa billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi yuqinuna. Amma sai an ka ce wa bil akhirati hum yuqinun, an ka don mi? Ai ita lahira ba ita kai ita ake imani da ita ba. To me dalili aka keɓance ta? Ana maka ga tambaya, kaga aiki ya taho. Bai kawo amsa ba kai tsaye, amma da yake cikin ittila'i na maganganun malamai muna iya ganowa. Wato ma'ana shi Alqur'ani na da uslubi, wani lokaci yana kawo rukunan imani sashe, bai kawo sashe, saboda tunda akwai inda an ka faɗe su, to kenan kana iya komawa ka ciki. Shi yasa maza ya ce innal ladhina amanu, sai ya bari, bai ce amanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir ba. Ko innal ladhina kafaru, ai innal ladhina kafaru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa qadri khairihi wa sharrihi. Uslubun nan ijaz, wani lokacin sai ya kawo sashe bai kawo su gaba ɗaya. To nan ne in kaga ya kawo sashe bai kawo sashe ba, sai a nemi hikma. Kaga nan misali zan baka Ibnu Ashur a ƙarƙashin aya wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, bus ce amanna billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi. Yace abin da yasa ba su ce amanna billahi wa bi rasulillahi ba, ya ce istithqalan, Suna jin nauyin su ce sun yi imani da annabi, amma sai sun ka ɓoye da imani billahi. Don in ka ce, ah, to manzo, sai su ce ai in kai imani da Allah duk sauran sun shigo ciki. Ka san wani shi faɗi sunan ka ma ganin haka abin ya mai nauyi, ko ba haka ba? Waɗansu malamai suka ce a'a, amanna billahi bil yawmil akhir sun yi wannan ne ikhtisaran, saboda su takaita magana. Dama su ba su damu ba, inda sun ka faɗi abin da za su tsira kenan. Ai wani wurin suna cewa sun yi imani da manzo, amma can inda sun ka ce sun yi imani da manzo in suna da maslaha. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, kaga nan su bayyana imanin su. Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na, thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin. Kaga in akwai maslaha su suna cewa bir rasuli. Shi yasa wani da kaga ya ce ma assalamu alaikum, to akwai wani abu. Dan in bai da maslaha wallahi ko kallon ka bai, ko kai mai sallama shi na yi ya ƙyale ka. Amma ran da duk buƙata ta kama sai ka ga assalamu alaikum wa rahmatullah, kif halak, kana lahiya? To ba lahiya kware ta ba, lahiyar buƙata ta. Wani da kaga ya saka ma huska, wallahi buƙata gare. In ka jira ko da bayan sati guda na sai ta bayyana, ko wata guda. Amma inda bai da buƙata gare ka, wallahi da kai da banza da yohi duk dai. Mun gane ko? To wasu malamai sun kaci to amma duk da haka Qur'ani yana yawan cikin rukunnan imani, babu wanda yake yawan haɗawa da imani da Allah irin ranar ƙarshe. Galibi sun yi zuwa tare. Kaga nan wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ko ba kana ba ne? Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Kullun sai kaga billahi wa bil yawmil akhir sun yi zuwa. To me sirrin, meye hikimar? Sai malamai sun kace saboda shi al-imanu billahi shine al-asl. In ka yi imani da Allah shine asalin imani, sauran za su biyo baya. Shi ko imani bil akhir, bil yawmil akhir, abin da yasa ake yawan kawo shi saboda shine babban sababin da zai sa ka kai ƙoƙari wajen aiki. In ka ga mutum na ƙoƙarin aiki, to yana da ƙarhin imanin Allah zai bashi sakamako. Don konan da Hausa karin magana da Bahaushe ya ce don me ake sallah? Don lada. In ka san lahira, da wanda ya sallah da wanda bai yi sallah ba, da wanda ya tashi ana sanyi ya yi sallah asuba, da wanda ya kwancin shi, duk wutar jahannama za a. Kana tashi kai sallah, kai ma kwancin kaza kai, kuma ka nan ba ne. Ka san dai mutum ya tashi ya je jam'i na sallah asuba, muna ganewa, jam'i na sallah asuba a lokacin sanyi kuma an kamai amarya, wallahi ka san in ba aljanna ba mu babu abin da zai hidda ka wannan. Eh, to kaji abin da yasa galibi Qur'ani yake cewa akhira ana keɓance ta, saboda imanin ka da lahira shine ke yawan zaburar da kai kai aiki. In ka ga mutum ko musulmi na bai damu da yawan aiki ba, kamar bai tuna lahira yana buƙatar wani babban matsayi ko samun tsira. To kaji abin da malamai sun kace, duk da yake shi ya kawo bayani ne a taƙaice, ni na dan faɗaɗa muku game da abin da ni jiya da abin da ni karanta na malamai. Wallahu ta'ala a'lam. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Lokaci ya fara zuwa ƙarshe kuma mun zo aya ta ƙarshe. Ulaika, waɗancan, menene munasaba? Dama Ibnu Ashur galibi da ula'ika ta zo sai ce ishara ce don ta nuna maka waɗancan da an ka sifanta ahriya'u sun cancanci da hukuncin. In ma muminne ne, in kafirai ne, in kaji an ce ula'ika, ma'ana sun cancanci wannan abin da an ka faɗa. Ya kawo magana guda biyu, bari in gani. Ula'ika ala hudan min rabbihim, munasaba biyu ya kawo. Ta farko ya kawo ta cikin Nazmud Durar, ta biyu ya kawo ta cikin Mafatihul Ghaib, kenan tafsiri na Imam Fakhruddin Razi, wanda ake cewa at-tafsirul kabir, sai suna ce mai mafatihul ghaibi. Nan ba gaibi wancan na Allah ake nufi ba, ghaibi na abin da ya boyu gare ka na ma'anonin Qur'ani. Gakka ce sunan wannan littafi kahirci na. Yace lamma akhbara fil ayati as-sabiqa an af'alil muttaqin, da Allah ya faɗi sifofin masu tsoron Allah, na saba an yadhkura thamarati taqwa, sai ya ambaci fa'idar da za a samu in an ji tsoron Allah. Shine ya kawo shi bil hidayati fid dunya, za su samu shiriya a duniya, wal falahi fil akhirah, za su samu tsira a lahira. Allah ya sanya mu daga cikin su. Sannan ya kawo magana mai Mafatihul Ghaib, wato kenan Tafsirul Kabir a sunan tafsirin, mujalladi 40 ne. Shi ne ya ce fi kayfiyati ta'alluqi hadhihi al-aya bima qablaha wujuhun thalatha. Malamai sun haɗi magana uku, an gane ko? Yace ahaduha, na farko, an yanwi al-ibtida, ana nufin ibtida idan an ka ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, Kenan ana nufin alladhina yu'minuna bil ghaibi, wa dhalika li'annahu lamma qila hudan lil muttaqina fa khassa al muttaqina bi anna al kitaba hudan lahum, ka anna as-sa'il an yas'al fa yaqulu ma sababu fi ikhtisas al muttaqina bi dhaka, fa waqa'a qawluhu alladhina yu'minu bil ghaibi ila qawlihi wa ulaika humul muflihuna. Kamar yadda mun ka faɗa cewa shi alladhina ɗin nan wasu sun ce wato kamar yankewa za a yi. To sannan kuma bari mu gani na biyu, tunda ya ce guda uku ne. Wataƙila dai waɗancan maganganu ne na nahau da mun ka kawo na jarra da nasba. Almuhimmu dai duk inda an ka tai an ka kawo, ko dai ya zamanto dukkan su jama'a ce ake nufi ko rarrabewa ne an kai. To ula'ika ko ya zamanto sifa ne na alladhina yu'minuna bil ghaibi, intabe har zuwa nan, ko ya zamanto ula'ika a'a wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, su kadai ake nufi da ula'ika. Kenan ko ya zamanto ishara tarji ila al-mawsul al-aqrab ko tarji ila al-mawsulaini. Shi ko ismul ishara ana iya game abu dubu ma sai a ce zalika ko ula'ika. A alqur'anance, wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك. Kaji abubuwa da dama. Dan haka in ka ga dama ka ce ta koma zuwa ga allazina wannan, ko ka ce din ma gaba ɗaya duk sun shiga ciki, duk mun huta. To wallazina yu'min ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan suna akan shiriya. In ka diba cikin Fawaid fi Mushkilil Qur'an a safha ta 70 ya kawo me yasa an ka ce ala, saboda in mutum na akan shiriya, malaman balaga suna bayanin wannan, duk inda abu yake zancen shiriya sai ka ji Allah ce ala, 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 ala. An gane ko? Ala huda, ala huda, ala huda. Saboda kaman mutum ne wanda ya hau abin hawa, yana ganin komi, ya san inda za shi. Amma duk inda Allah kawo bata sai ka ji ya ce fi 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 dalalin mubin, saboda bata kamar rijiya ce an hada hita ko za ta yi wuya. To ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke akan shirya daga wajen ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, waɗannan kuma su ne shiryayyu. Abu na ƙarshe wanda za mu faɗa, wa ula'ika humul muflihuna. A larabci ana iya cewa wa ula'ikal muflihun, ko ba ka nan ba ne? Ai hum ɗin nan ba dole sai an kawo ta ba, kuma ma'ana za ta hito. To me yasa aka kawo hum? Shine ake kira al-hasru ko al-qasru, uslubul hasr ko uslubul qasr. In ka diba cikin littattafan balaga zaka gan shi, cikin nahwu ma suna zan kawo shi a wani wuri, cikin kuma littattafai na usulut tafsir in ka diba cikin babin lughatil arabiyya zaka ga suna kawo shi. Ka diba cikin littafin Dirasatun fi Usulit Tafsir na Ustad Dr. Kabir Yunus a cikin a safha ta 383 zuwa safha ta 389 ya kawo bayanin abin da ake nufi da alhasr da anwa'uhu da asalibuhu da sauransu. Amma nan bari mu ji me yasa an ka kawo hum ɗin nan. Kaga mai karatun balaga ko ne sai ya ce maka, ah, to ai ana iya cewa ulaikal muflihun, dan me an ka kawo humul muflihun? Ya ce maka akwai hashu cikin Qur'ani. Sai a ce a'a, hasruna an kai. Intabe, in an ka ce alhasru ko alqasru, malaman usul fiqh suke ce alhasr, malaman balaga su ce alqasr. An gane ko? Shine a iyakance wani abu a sa mai limit, bai wuce wannan wuri, limite kenan. To a nan dibo humul muflihun, shine malaman balaga suke ce ma daga cikin siyahul hasr ta'riful juz'aini, ayi ta'rifin juz'aini. Ta'riful juz'aini ma'anar shi ta'riful mubtada wal khabar. In mubtada ya zan ma'rifa, khabar ya zan ma'rifa, to hasr ne. Yanzu in nace Muhammadun jalisun, muna ganewa, Muhammadun jalisun, to nan Muhammad mubtada ne, ma'rifa ne, amma jalisun na kira ne, ma'anar shi daban da in ce Muhammadun aljalisu. Domin in ce Muhammadun jalisun ina nufin Muhammadu yana zaune, amma ba ina nufin shi kadai ba. Amma in ce Muhammadun aljalisu ina nufin a wannan wurin da ake shi kadai ne yake zaune. Saboda mubtada ya zama ma'rifa, khabar ya zama mi ma'rifa. To nan inda Allah ya ce ulaika muflihun, to yana nufin waɗannan sun ci nasara, sun rabauta, ba su kaɗai ba ne. Amma in ya ce ula'ikal muflihun, su kaɗai ne za su ci nasara. Mun ji hasar ɗai ko? To kaga mubtada ya zan ma'arifa, khabar ya zan mi ma'arifa, to kuma sai kawo hum, kenan hasar kin sai zan nawa? Biyu. Domin shi hum ɗin ko ba a kawo shi ba nan ma'ana za ta fita, to kenan ya zo lil hasri. Kenan wa ula'ika, waɗannan, humul, su kadai ne, al muflihun, su kadai ne masu rabauta. Hasr guda biyu ne annan.
To kaga wanda ya nuna maka duk wanda bai yi imani da gaibi ba, bai yi imani da waɗannan abubuwa ba, ko ya ce ya yi imani, to ba zai rabauta ba. Shi yasa da ka yi imani da sashen littattafan Allah ko manzannin Allah, ba ka yi imani da sashe ba, wuta ka yi. Muna ganewa? Shi yasa kan wani Kirista zo ya ce maka a'a, ai in kai imani sashen annaba ai ba kai imani ba, ai duk imani ne. A'a, duk wanda bai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai rabauta ba. Sai da an ka ce wallazina yu'minu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Ta ina mun ka gano wannan? Istufida hadha al-hukmu min al-hasr alladhi warada fi hadhihi al-aya. Mun ji wannan da kyau. Na ƙarshe da an ka ce ula'ika ala hudan, sai an ka ce min rabbihim, ba a ce min rabbihim wa rabbihinna ba. Wa ula'ika kuma hum, ba a ce hum wa hunna. Almuflihuna, ba a ce almuflihuna wal muflihati. Limadha? Litaghlibi janibi dhukur ala janibi al-inath. To yan uwa, ina ganin dole lokaci yayi, kuma wannan shine darasin mu na ƙarshe, sai wani lokaci in Allah ya kaddara akwai rayuwa. Waɗanda suke cikin group ko waɗanda ba sa cikin group, a karɓi nimero nimirokin su ko nambobin su a sa su, saboda wannan daura muna son mu maida ta daura ce za a ci gaba da yin ta in Allah ya kaddara, sai mun kai minal jinnati wan nasi. Nan ya kamata mu ja burki. Abin da muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda mun kai kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.